Za a sake buɗe cibiyoyin killace masu korona a Najeriya. Najeriya za ta sake buɗe cibiyoyin kula da masu cutar korona yayin da cutar ke ƙara yaɗuwa a ƙasar bayan mutum sama da 500 sun kamu a rana ɗaya. Kwamitin Shugaban ƙasa na yaƙi da korona ne ya bayyana haka, inda ministan lafiya na ƙasar ya ce matakin shirin ko-ta-kwana ne domin kaucewa sake yaɗuwar annobar a ƙasar. A ranar Alhamis, mutum 675 aka bayar da rahoton sun kamu da korona a Najeriya, adadi mafi girma tun watan Yuli. Kuma yanzu cikin mako ɗaya kusan mutum 4,000 suka kamu da korona a Najeriya, inda kuma ake tunanin za a samu ƙaruwar yaɗuwar cutar a yayin bukukuwan Kirsimeti da kuma sabuwar shekara. Najeriya ta ce tana ƙoƙarin samun rigakafin korona a watannin farko na sabuwar shekara. Ibrahim Lawal Zaria, Duniyar Labarai daga sashen Hausa na Randawa Media Concept.